To fa, da ɗumi-ɗuminta, wata sabuwa ana wata sai ga wata a ƙasar Nijar. A kwanan nan muke samun labarin cewa wasu 'yan Nijar sun ƙirƙiri wata ƙungiya mai suna G25 Nijar. Wannan ƙungiyar an ƙirƙire ta ne domin ta yi faɗa da gwamnatin General Abdurrahman Tchiani. A fakaice kenan, amma a zahiri wannan ƙungiyar an kafa ta ne domin ta yi faɗa na a dawo da mulkin dimokuraɗiyya, a dawo ko kuma a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum da shi da matar shi, sannan kuma a kawo abubuwa na ci gaba waɗanda mulkin General Abdurrahman Tchiani ya tauye haƙƙinsu a cikin ƙasar Nijar, kamar yadda wannan ƙungiya ta faɗa. Shin jama'a 'yan Nijar magoya bayan General Abdurrahman Tchiani mutum nawa ne a cikin ƙasar Nijar? Ana ƙiyasi a halin yanzu da mutanen da suke waje da kuma mutanen da suke a cikin ƙasar Nijar, cikin kaso 100 kimanin kusan kaso 80 duk magoya bayan gwamnatin General Abdurrahman Tchiani ce. Duka ana goyon bayan wannan gwamnati. Shin wai zargin da wannan ƙungiya take yi, ta ce General Abdurrahman Tchiani a mulkin shi ya kawo rashin tsaro da rashin ci gaba tattalin arziki a cikin ƙasa da lalacewar ilimi a cikin ƙasar Nijar. Shin wannan maganganun da ake faɗa gaskiya ne? Akwai abubuwa da dama da muke gani na ci gaba ne waɗanda gwamnatin General Abdurrahman Tchiani ta kawo a cikin ƙasar Nijar. Irin rage kuɗin sima, irin rage tsada a asibiti waɗanda mutane marasa lafiya ɓangaren anta suke samun sauƙi a wannan ɓangare. Akwai bayani da aka yi magana akan a rage kuɗin makaranta domin 'ya'yan talakawa su ma su samu. Akwai magana da aka yi na rage tsadar mai a ƙasar Nijar, an rage. Akwai abubuwa da dama, ƙwacewa ma'adanai na ƙasar Nijar waɗanda ƙasashen ƙetare suke zuwa suna mulkin mallaka da shi suna ƙwacewa. General Abdurrahman Tchiani tare da shi da waɗanda suke goya mai baya sun yi shige da fice sun ƙwace mafi kason arzikin Nijar da ƙasashen waje suka ƙwace. Shin duka waɗanga abubuwa suna daga cikin tauye hakkin ƙasar Nijar da General Abdurrahman Tchiani ya yi, wanda waga ƙungiya take ƙalubalanta, ko kuma riƙe Bazoum da aka yi da ba a sake shi ba shine tauye hakkin ƙasar Nijar da wannan ƙungiya take ƙalubalanta? Wannan zancen ya rage gare ku ku 'yan Nijar. Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section. A matsayinka na ɗan Nijar wanda kana kishin Nijar kana kuma santa, ka aje kana son Tchiani ko ba ka so. A cikin shekara 2 da General Abdurrahman Tchiani ya yi yana mulki a ƙasar Nijar, ka zadango mana abubuwa guda 5 ko 10 waɗanda ya yi na alkhairi na ci gaban ƙasa, waɗanda ko ya mutu ba sauka shi a mulki ba 'yan Nijar za su tuna da shi. Sannan ka zadango mana abubuwa 5 ko 10 waɗanda Tchiani ya yi waɗanda ya ɓata wa ƙasar Nijar su, waɗanda ko ya mutu ko ya sabka 'yan Nijar ba za su taɓa manta ba. Ka rubuta mana ra'ayinka a cikin comment section. Na gode. Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Tchiani. Salamu alaikum.